Kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya tabbatar da zaɓin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa.
Ba shi wannan shugabancin jam'iyya zai iya kai jam'iyyar APC ga nasara, zai kuma iya durƙusar da ita.
Sai dai kuma 'ya'yan jam'iyyar hamayya na PDP da ina ganin jiya ma mai tebare yau.
Idan ka dubi tarihi tun a baya ma, lokacin da APC suka zo, za ka tsaya ka duba gani da manufofin da suka zo.
Waɗannan da ma wasu na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga haƙin nasa. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya tabbatar da zaɓin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC. An zaɓi Ganduje ne a lokacin taron kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na 12 da aka gudanar a hotel ɗin Hilton da ke birnin tarayya Abuja. Haka zalika, kwamitin zartarwar ya tabbatar da Sanata Ajibola Basiru a matsayin sabon sakataren jam'iyyar APC na ƙasa. Bayan sanarwa da naɗe-naɗen nasu, magoya bayan Ganduje da Ajibola Basiru sun ɓarke da sowa da kuma murna, wanda rahotanni suka ce har sun kusa har da shirye-shiryen wurin na wani ɗan lokaci. Ranar 17 ga watan Yuni ne tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, da babban sakataren jam'iyyar na ƙasa suka sanar da ajiye. Daga bisani jam'iyyar ta sanar da naɗin Abubakar Kyari, wanda shine mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar arewacin ƙasar nan, a matsayin shugaban riko na jam'iyyar ta APC. A ranar 27 ga watan Yuni ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sanya sunan Sanata Abubakar Kyari cikin jerin mutanen da ya aikawa majalisar dattawa ta ƙasa domin tantance su a matsayin mukamin ministocin gwamnatinsa. Tun bayan sauke Abdullahi Adamu ne ake tare raɗin cewa Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, zai iya maye gurbinsa a matsayin sabon shugaban jam'iyyar ta APC. Gabanin hakan dai an tace ce kuce kan ko sunan tsohon gwamnan jihar Kano, kuma ɗaya daga cikin manyan na hannun daman shugaban ƙasa Tinubu, yana cikin waɗanda za a naɗa a matsayin mukamin minista, musamman saboda rawar da ya taka tun da farko wajen samuwar nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a zaɓen shekara ta 2023. Shugaban ƙasar ya sanya sunayen wasu daga cikin tsofin gwamnonin jam'iyyar APC a matsayin waɗanda zai bawa mukamin minista a gwamnatinsa. Sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce zai fara aiki ba tare da sanyin jiki ba don tabbatar da nasarar jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen gwamna na ranar 11 ga watan Nuwamba da za a yi a jihohin Imo da Kogi da kuma Bayelsa. Tsohon gwamnan Kanan ya yi wani jawabi ne jim kaɗan bayan tabbatar da shi a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ganduje ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, kuma ya yi alkawarin cewa a zamanin mulkinsa zai tabbatar da ganin demokuraɗiyya ta yi tasiri a cikin gida. Ya kuma yi alkawarin cewa zai tabbatar da haƙiƙanin rijistar 'ya'yan jam'iyyar APC, kuma zai mayar da hankali ga sha'anin gudanarwa da zaɓuka da kuma sulhunta rikice-rikice. A cewarsa, sabon shugabancin zai samar da yanayin bai ɗaya ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar ta APC a lokutan zaɓuɓɓukan fidda gwani. An haifi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ƙauyen Ganduje da ke cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano a shekara ta 1944. Ya kuma yi karatun Kur'ani da Islamiyya a ƙauyensu, inda ya samu ilimin addini. Ya shiga firamare ta Dawakin Tofa daga 1955 zuwa 1963. Ganduje ya fara makarantar sakandare a Birnin Kudu a 1964, inda ya kammala a 1968. Ya shiga makarantar horar da malamai da ke Kano tsakanin 1969 zuwa 1972. Tsohon gwamnan Kano ya samu digirinsa na farko a fannin ilimin malinta a jami'ar da ke Zaria cikin jihar Kaduna a shekara ta 1975. A shekara ta 1979 ne Ya kuma kammala digirinsa na biyu a Jami'ar Bayero da ke Kano. Sannan ya sake kammala Jami'ar Ahmadu Bello daga 1984 zuwa 1985 domin karantar fannin gudanarwa a harkokin gwamnati. A shekara ta 1993 ne ya samu digirin digirgir a Jami'ar Ibadan. Ganduje ya shiga jam'iyyar NPN a jamhuriya ta biyu, sannan ya zama mataimakin sakataranta na jihar Kano a shekara ta 1979 zuwa 1980. Ya tsaya takarar ɗan majalisar wakilai a 1979 ƙarƙashin jam'iyyar NPN, amma bai samu nasara ba. A 1998 ne ya shiga jam'iyyar PDP, inda ya nemi jam'iyyar ta tsayar da shi takarar gwamna, amma bai yi nasara ba. Sai ta tsayar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, amma aka zaɓi Gandujan a matsayin mataimakin Kwankwason. Tsakanin 1999 zuwa 2003 sun sake cin zaɓen gwamna da mataimakin gwamna a Kanan a shekara ta 2011 zuwa 2015. A shekara ta 2015 ne kuma aka zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan jihar Kano, inda ya yi wa'adin mulki biyu daga 2015 zuwa 2023. To wannan kenan. To sai dai sabon shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP na ganin cewa jiya ma mai ballanta na yau. Bari ku ji muryar sakataren jam'iyyar APC na shiyar Jigawa ta Tsakiya, Honorable Abba Soja Dutse.
Magana anan shine akan jam'iyyar APC. Akwai abin takaici, saboda ni a inda nake kallon jam'iyyar APC ba na ɗaukata a matsayin jam'iyya wacce ta san ma za ta yi idan aka zo maganar gudanarwa, kamar harkokin yadda za ta gudanar da ayyukanta da sauran yadda za su yi abubuwansu. Idan ka dubi tarihi tun a baya ma, lokacin da APC suka zo, za ka tsaya ka duba gani da manufofin da suka zo lokacin da aka zaɓi Buhari a matsayin shugaban ƙasa, ya zo bai ma san me zai wa ƙasar ba. Suka yi ta samun rigingimu a tsakaninsu, aka canza shugabanni har aka zo ga wannan shugaban wanda aka canza shi, Abdullahi Adamu. Aka zo yau aka ce an sake ɗauka an kai ta hannun Ganduje. To wannan abin da zaka tsaya ka kalla, sai dai kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda in kai dariya, misali lalacewar APC lalacewar ƙasa ce, tunda yanzu ka zo ka duba ka gani ƙasar nan ta lalace, kuma duk abin da yake damun su rashin iya wa shugabanci, da in sun zo shugabanci ba san abin da za su.
Amma wanda zai ce irin waɗannan matsaloli ta shugabancin jam'iyya, a iya cewar kamar a jam'iyyar ku ta PDP akwai ta ita ma.
Yanzu in ka zo misali, in kana maganar PDP, PDP is National Party, ai ba za ka taba da PDP da APC ba. APC in ka duba gani ai haɗaka ce, haɗakar kuma nan ba san ma ina za su je ba. Na gaya maka Buhari ya yi mulki just at present, ina aka je, daga ina aka taso, ina za a je? Yanzu ka ɗauka yanzu Bola Tinubu, idan jam'iyya ce suke da ita ingantacciya, suna da manifesto, suna da abubuwan da za su yi, ai babu yanda za a yi yau ka rantsar da shugaban ƙasa, gobe ya ce maka kawai ya tashi ya ƙara kuɗin man fetur. Kuma haka kawai idan jam'iyya ce ka ji an ce haka kawai Abdullahi Adamu ya yi resign ya tafi, an ɗauko Ganduje an zo an bashi, an ce shine za a bawa ko jam'iyya ma ko ma sun bashi. To in za ka zo ka rinka ɗora irin waɗannan abubuwan, ka ce jam'iyyar APC, inda mutanen Najeriya sun sani, ya za su je su ɓata kansu lokaci?
Amma ba gani kamar watakila amincewa da abubuwan da take ne yasa bayan yin zaɓe shekaru 8.
Idan ka ce amincewa da abin da take yi, duk wanda zai gaya maka akan maganar jam'iyyar APC, mu fa a Najeriya muke kuma 'yan Najeriya ne. Ina maganar amincewa? Waye ya amince da APC? Yo APC ita kanta da gari ya waye bata san gudun za ta je ba, shugabanninsu da gari ya waye ba san gudun za ta je ba. Ba ma maganar 'yan jam'iyyar adawa ake ba, duk da kasuwa ɗaya muke sayan kaya da su. Tunda APC ta hau, ka gaya min abin da zaka ce yau muka benefiting a Najeriya. Kullun gari ya waye baya muke komawa, kullun gari ya waye baya muke komawa, kullun gari ya waye.
Amma ba na ganin matsala ce ta sa 'yan Najeriya suka juya muku ba? Ba gani kamar
'Yan Najeriya, ba matsala ce ta sa 'yan Najeriya suka juya mana baya ba. 'Yan Najeriya ba su fahimce mu ba. Ai in magana ake ta siyasa, ai mu ne siyasa. Mu ba misali mun yadda demokradiyya ta ɗore, kuma mun yadda da menene demokradiyya. Domin in ka za ka duba misali, bala ina so nuna maka bayani, misali in ka duba yadda PDP take, muna kan mulkin fa muka faɗi zaɓe, muka yadda mun faɗi, ko ba ka ba ne? Nan yanzu turka turka ake fa. Yanzu a shari'ar da ake yi a yanzu, har aka ce ajiye ajiye ta, ba za a sanar da sakamakon ba sai da ɗan wani lokaci, saboda a sakamakon aka zo mu ne muke da nasara.
To ba wai iya Abba Sojan ne ke kallon jam'iyyar APC na tafiyar kaguwa ba a mulkinta. Shi ma Garba Malamawa daga jam'iyyar NNPP ya ce a juri bara albasa fara ce.
Ina so in tabbatar wa 'yan Najeriya Da jiha ta Jigawa, duk abin da muke magana akan jam'iyyar APC ya kamata talakan Najeriya ya gamsu ya kuma yarda. Mun faɗa, mun ƙara faɗa, mun ce jam'iyyar APC ba ta mulki domin al'umma, jam'iyyar APC ba ta mulki domin talaka, jam'iyyar APC ba ta da tausayin talaka, ko ba ta kawo menene sassaucin talaka na rayuwar talaka da za ta kawo masa wani subsidy ko kuma wani abu wanda zai taɓa rayuwarsa ko kuma a'a ya shafe shi kai tsaye. Duk abin da muke magana shine idan ka kalli yanda tsari ya zo tun daga lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ake mulmula mulkin APC, suka sa tafin hannunsu a kunnen talaka, suke murzahi yana ƙara, suke murza shi yana ƙara, yau har ya rasa bakin ƙarar, ya rasa ma ina ƙasar ta sa gaba saboda tsabar tsananin rayuwa.
Amma wasu na cewar matakai suke ɗauka da watakila sai a nan gaba za a ji daɗin duk waɗannan matakai.
Wanne mataki ne? An baka mulki na APC, APC ta karɓi mulki a hannun jam'iyyar PDP, ana sai da buhun dawa naira 4,000, 6,000, yau ya koma naira 60,000. Buhun shinkafa 8,500, yau ya koma 46,000, 47,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina ga 'yan ƙasa da 'yan Najeriya, ku mai da hankalinku jikinku. Ba yanda za a yi mu fito da nagartattun mutane, jagorori wanda ya kamata a ce su kuka zaɓa, kuka je kuka yi tsautsayi, kuka yi kuskure, kuka zaɓi Asiwaju, kuka zaɓi ɗan moɗi, kuka ije Aminu Ringim, kuka aje Kwankwaso, to wallahi ƙalubale yana gaba.
To amma ba gani kamar watakila amincewa da salon jagorancin APC yasa suka ba ta da.
To yanzu duk zai ce wai ya amince ne. Ya kamata ku fahimce mu fa. Muna magana ne wasu mutanen suna zaɓe ba sa akan me suke zaɓen ba. Yanzu kai ka ce za a ba da taliya a zo a yi zaɓe a shiga shekara masifar shekara 4? Kai ka ce za a shiga a yi zaɓe a faɗa bala'in shekara 4? Ya kamata ka fahimce ni in muna magana akan injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Jagora ne wanda yake tausayin talaka. Jagora ne wanda yake son ɗan talaka ya ci gaba. Ya biya masa kuɗin makaranta, ya kai shi makaranta. Malam Aminu Ibrahim Ringim, duk inda al'amarinsa yake akan talaka yake, duk inda tunaninsa yake akan talaka yake. Yau me za ka haɗa ɗan moɗe da ɗan Jigawa a matsayin tausayi da jin kai?
Ita amma har yanzu ba
Me za ka haɗa Bola Tinubu da ɗan Jigawa da tausayi da jin kai?
za a iya auna ba za a iya,
Me za ka haɗa jagororin APC da tausayi da jin kai?
amma ba za a iya.
Yau ya za ka kalli 'yan Najeriya a halin da suke ciki? Mota za ka zan baɗe ta a guje ka samu wanda za ka yi kiliya da shi ba saboda masifar tsadan mai da take ciki. Yau za ka tarar talaka da yake aikin ƙarfi ba zai iya samo abin da kwano biyun da zai iya ci a gidansa ba. Yau ka ce wa'annan su ne shugabannin da za a yi misali da su. Ka kalli ministocinsu mana, ka kalli yadda ake tsarin zubin ministocinsu mana. Yau ka zo ka kalli 'yan Jigawa ka ce ka dawo da Badar a matsayin minista, ka taimaki ɗan Jigawa. Saboda haka ina ga maka APC ba da gaske suke ba.
Garba Malamawa kenan daga jam'iyyar NNPP. Sai da yadda 'ya'yan jam'iyyar hamayyar ke ganin zaɓin Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC ba za ta canza zani ba. Mabiya jam'iyyar APC irin su shugaban kwamitin amintattu na sojojin bakan jam'iyyar APC jihar Jigawa Nasiru Kadirida da ganin cewa yanzu ne ma jam'iyyar tasu ta hau tudun mun tsira tunda an sami gogaggen ɗan siyasa direba kasan hanya da zai kai jam'iyyar tasu tudun mun tsira.
Abdullahi Umar Ganduje jagorancin jam'iyyar APC a wannan gaba muna ganin cewa ya yi daidai ba don komai ba, saboda mutum ne wanda yake gogegge, tsohon ma'aikacin gwamnati, tsohon ɗan siyasa wanda an tako fage da shi na siyasa kala daban-daban, kuma mutum ne wanda yake da tarihi na harkokin gudanar da mulki na haɗa kan al'umma a arewacin kuma jihar Kano baki ɗaya.
Nasiru, da kake wannan magana, ana ganin shine gwamnan da ya fi kowanne gwamna ƙalubale lokacin da ludayinsa ke kan dawo, jiharsa ta Kano ma take neman gagararsa, sai yana neman ɗauki a kawo masa musamman a zaɓukan da suka gudana. Ya kake ganin kwa jagorancinsa zai kasance na jagorantar jam'iyyar ku ta APC a wannan gaba da abubuwa suka ɗaurewa 'yan ƙasa kayi?
A Malam Basiru Garu, idan ka kula jihar Kano jiha ce wadda yake kimanin wata ƙasa ce a makwabtan ƙasashe da muke tare da su. Saboda haka shugabancin jihar Kano fage ne na 'yan siyasa wanda suka kafa tarihi a Najeriya. Saboda haka duk wanda zai jagoranci jihar Kano dole ne ya samu ƙalubale, kuma Abdullahi Umar Ganduje Allah ya taimake shi a jagorancin da ya yi a jihar Kano kusan shekara 8. In ka kula baya an yi shekara 8 tare da shi a mataimakin gwamna, ya yi gwamna shekara 8, kuma an samu nasarori wanda idan ka shiga cikin jihar Kano za ka ga canje-canje da Abdullahi Umar Ganduje ya kawo. Sannan idan ka taho a fagen Najeriya, yanzu jam'iyyar APC Ta riga ta yi kwari, ta kama ƙasar da duk irin cikumar da za a yi, akwai gogaggun mutane waɗanda Abdullahi Umar Ganduje zai sassan arewacin Najeriya wanda za su ba shi gudunmuwa domin ɗorawa, domin shugabanci ba aiki ne na mutum ɗaya ba. Shugabanci aiki ne na wannan kamamun nan, wane kamamun nan, wane kamamun nan, kuma da tsawatarwa, kuma da aiwatarwa. Kuma Abdullahi Umar Ganduje mutum ne wanda yake mai haƙuri, domin irin cin kashin da aka yi wa Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano, in banda Allah ya sa dattijo ne kuma mai haƙuri ne, ya san darajar ɗan adam, ya san darajar shugabanci, to da jihar Kano rikicewa da za ta yi ba da ta fice tunanin mutane. Muke ganin yanzu an yi overcoming din duk wani high pressure da yake cikin jam'iyyar APC, sai dai high pressure da yake ƙasa. Wannan kuma insha Allah rabi muna fata Allah zai bashi ƙarfin gwiwa da zuciyar da za a zaura a fito da abubuwan da ya damu al'umma a ƙasa, jam'iyyar APC ta yi maganin su, a nemi mutane jajirtattu waɗanda za su gudanar da ayyuka.
Nasiru, kana ganin gogewar Ganduje da zara idansa ya kai ya jagoranci jam'iyyar APC a matakin ƙasa, ganin cewa wanda ya jagorance ta ma a halin yanzu an rabu dutse a hannun riga, ana yi juna kallon hadirin kaji, ba a ma ci Talata ba aka rabu?
Har yanzu mutane zato suke yi, babu wanda zai fito fili ya gaya maka ga abin da ya saka a Abdullahi Adamu ya bar shugabancin jam'iyyar APC a halin yanzu. Saboda haka Abdullahi Umar Ganduje ba zara ido ba ne yake sa mutum ya nasara akan shugabanci, adalci ne.
Nasiru Kadiri da ke nan shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC. To sai da yayin da 'yan siyasa ke wannan magana, koya masana harkokin siyasa a wannan ƙasa ke kallon wannan naɗi na Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC da kuma irin sabata juyatar da ke faruwa a manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan, zaka ga daga zarar an zaɓi shugaba ba lallai ne ya cimma wa'adinsa ba, sai ka ga an tumɓuke shi. Wannan masanin Dr. Abubakar Yahaya daga jami'ar tarayya da ke nan birnin Dutse, wanda ya ce cewa kasuwar buƙata na ɗaya daga cikin abubuwan da suke takawa irin wannan shugabanci na manyan jam'iyyu burki da kuma rashin sauke hakkin jam'iyya daga magoya bayanta.
Duk jam'iyyun nan, manyan jam'iyyu, tun da aka dawo wannan jamhuriya an samu canji na shugabanci kala-kala. Za ga an zaɓi shugaba cikin salin alin, amma kuma in aka zo za ka samu ba su karasa mulkin su ba ana tuɓe su. Wannan ba zai rasa nasaba ba da yadda su kansu jam'iyyun aka gina su. Kusan jam'iyyu ne wanda aka gina su ba bisa aƙida ba, ba wani ideology kamar yadda muke faɗa kenan. Sannan kuma su kansu mabiya jam'iyyu za ka ga ba wani abu da ya haɗa su da jam'iyyun. Kafin ka ga a ce ɗan jam'iyya yana biyan kuɗin jam'iyya, haƙƙin da yake kansa na biyan kuɗin jam'iyya, sai wanda zai takara shine lokacin za a samu a cike masa duk abubuwan da ya kamata. Amma rashin su 'yan jam'iyyu su karɓi tafiyar da jam'iyyar, sai sa wanda suke sa su a kan shugabancin yawanci masu madafin iko ne, kuma dama abin da yasa ake sa su a kai shine ra'ayi. So kuma duk sanda ra'ayin ya canja ko kuma ana so a cimma wata manufa wanda ake ganin shi wannan shugaban da yake kai, so sai ka ga ba tare da ɓata lokaci ba an bijiro da wani laifi ko wani abu da zai sa a cire su. So mafita shine kan cewa su 'yan jam'iyya su kasance suna shiga lamuran jam'iyya, in suna biyan haƙƙin jam'iyya, suna yin abubuwan da ya kamata, to duk lokacin da aka zo aka ce za a cire wani, su ne za su zo su yi rawa, su yi tsaki, su tabbatar kan cewa wannan shine shugaba nasu, ba iyakacin shugaba na waɗanda suke madafin iko ba.
Dr. Abubakar Yahaya kenan, malami a jami'ar tarayya da ke nan birnin Dutse. To ko da shi ma matasa garu daga jam'iyyar ta APC na ganin cewa yanzu ne ma jam'iyyar tasu laya za ta yi musu kyan rufi ganin zaɓin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko da yake yana shan ƙalubale daga wasu 'ya'yan jam'iyyar tasu ta APC da ma 'ya'yan jam'iyyar hamayya.
Na farko, wannan abin dubawa ne kuma abin ka yi watsi da shi ne, domin idan ka kalli su kansa al'ummar jihar Kano da kuma irin yarfan da ake wa shi kanshi tsohon gwamnan jihar Kano, zaka ga abu ne ake ta cewa ana zargi wadda babu wata kotu ko ta hukuma da ta tabbatar da abin nan. To don haka ni nake kallon cewar a wannan ba zai jawo na ƙasa ita kanta jam'iyyar ba, tunda a yanzu mukamin da aka bashi na shugaban jam'iyya na APC na ƙasa, idan har tunda shugaban ƙasa yana son sa, to na tabbatar shugaban ƙasa zai bashi dukkan wasu dama da goyon baya Da zai yi aikinsa da zai kai jam'iyyar tudun bin tsira.
To amma ba gani kamar wataƙila shi wancan wanda ya aje a raɗin kansa matsaloli na irin cikin jam'iyyar da kuma abubuwan da kaje ka zo ne yasa ya aje shi, kuma wannan wataƙila ma ba lallai ne ɗauki irin waɗancan matsaloli ba har ma da wani lokaci.
To idan ka kalla za ka ga ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce ta cika ta tumbatsa. Dole za ka sami waɗanda suke goyon bayan ka suna yin ka kunshin shugabancin nan, dole kuma ka samu daga wani ɓangaren wasu ba sa yin ka. To ita kamar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna ganin yayi gogewa da gwagwarmayar da zai iya haura wannan firejar kuma zai iya taimaka jam'iyyar. Sannan kuma ta wani fuska za a iya kallon za a iya samun naƙasu daga wasu ɓangarorin waɗanda musamman suka ajiye mukamansu da suka ce ba sa yi, musamman wanda ba sa goyon bayansa ganin cewar za a kawo shi suka ajiye suka fita daga abin ɗin. To mu dai muna da tabbacin cewar zai iya idan har an ba shi dama, kuma duk wani zarge-zarge da ake a kansa mu wadda za mu ce zargi ne ko ba a tabbatar ba, tunda babu wata kotu da wata hukuma da ta tabbatar.
To amma yanzu fa shugabancin jam'iyyar wasu daga ciki na ƙara aji mukamansu, wataƙila ganin cewar abin da zai iya goyi bayan wannan amma kasancewar ba su suka yi yaƙin neman zaɓe har kai ga nasara.
To ita jam'iyyar da ta cika ta tumbatsa kuma har Allah ya sa ta kai ga nasara, dole za ka samu wani iyayi wani bayi kamar yadda na gaya maka a baya. To ita jam'iyyar APC dole a yi haƙuri, wanda Allah ne ya riga ya ba shugabancin nan. Mutane ya zama wajibi a yi haƙuri, domin idan ka fita babu jam'iyyar ko da za ka samu wacce ta kai wannan, domin duk jam'iyyar da take Najeriya ba jam'iyyar da ta kai APC.
Duk da ake gazawar ku na tsadar rayuwa da ake ta zargin ku.
Ai tsadar rayuwa ka kalli sauran ƙasashe da wasu abubuwan, kuma dole kuma shugaban ƙasar nan da ya zo ci a bashi dama, to sai a bashi dama a zuba idanu a ga wacce irin basira Allah ya bashi da zai yi zuwa dan wani lokaci. Idan aka ɗau wani lokaci aka ga cewar an ci gaba da tafiya a cikin wannan yanayin, to al'umma sai su fito su kalubalanci abin. Amma a yanzu yana wata 2 bai kamata a kalubalance shi ba, kamata ya ƙara bashi dama domin a ga ina ya dosa, ina kuma zai kai wannan ƙasa, to sai a fito a yi wannan challenge. To don haka ni ina ga ba shi wannan shugabancin jam'iyya zai iya kai jam'iyyar APC ga nasara, zai kuma iya durƙusar da ita.
Matasa Garu kenan daga jam'iyyar APC. To irin wannan yabo dai ga jam'iyyar ta APC ba sabon abu bane. Ko da shi ma Haruna Sintilmawa, sarkin yaƙin hayin kogin Ringin daga jam'iyyar ta APC, ya jinjina wa tsohon sanatan shiyar Jigawa arewa maso yamma ne kan irin gudunmawar da yake bawa jam'iyyar ta APC, wanda ya ce yanzu fa ludayinsu ne akan dawo, dole kuma a ba su su tsamu gaya, tunda goga kasan hanya ya samu matsayin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin majalisar dattawa, tsohon wakilin shiyar Jigawa arewa maso yamma a majalisar masu farin gashin ƙasar nan.
Duk lokacin da ka ji muryar mu, murya ce ta jam'iyyar APC, kuma ko da yaushe dama fatan mu a naɗa maso ƙara naɗa masoyan mu. Hakika irin hidimar da tsohon sanatan Jigawa North, wato Sanata Abdullahi Ojo Gumel ɗan Galadima Gumel, ya hidimta a jam'iyyar APC, ya gwagwarmaya yadda ya zo yake shigo da sababbin ministocin nan zuwa gurin tantancewa, wannan shi ta nuna cewa tabbas Sanata Ojo ya ƙware, ya san kuma aikinsa. Saboda haka da wannan ne ma muke kira mu 'yan Ojo, in Allah da babu wata ministry a Najeriya da za mu je wacce ba mu da alfarma, domin namu ne a gurin namu ya yi hidima a kai.
Wannan ba shi yake tabbatar da cewa da zarar kun je din za a iya buɗe muku ƙofa ku shiga ba?
To ai mu da ban ka duba duk wanda ya san mu ya san mu ahalin Sanata Abdullahi dalili kuwa da mulki da ba mulki mun yi haƙuri mun zauna a ƙarƙashinsa domin mun tabbata jagoranci na gari. Duk sanatocin da aka yi a yankin Jigawa North West ɗin ba wannan walin Kazauren ba, babu sanatan da ya kai Sanata Ojo Gumel kawo motion, babu wanda ya kai kare Buhari, babu wanda ya yin jam'iyyar APC. Da wannan ne ma lokacin da ba sabon ministan Jigawa, wato tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ne, kafin a tantance shi sai suka yi ganawa ta sirri da Sanata Abdullahi Ojo Gumel ɗan Galadiman Gumel.
To amma baka ganin cewa wata ildan gobe ta wuce ne kuka zo kuna yaban yau, ko kuma dan mulki madafan iko sun dawo hannunsa kuka zo kuna masa wannan yabo?
Wallahi ba haka bane, ka san duk wanda ya yaban yau bai ji daɗin jiya ba. Tun lokacin da aka yi niyyar sake Sanata Abdullahi Ojo Gumel da ɗaya wakilin namu, muka ce aya za a sayar mana, a sayo mana tsakuwa, ko muka tabbatar an sayar mana ayar, an sayo mana tsakuwa. Dalili duk yankin Jigawa North babu credible ɗan siyasa kamar Sanata Abdullahi Ojo Gumel. Shine ɗan siyasa ɗaya wanda ya tsaya tun lokacin NPN har zuwa yau, kuma duk mulkin da ake da Sanata Abdullahi Ojo Gumel.
Dan ka yabi gwaninka ba sai ka taɓa gwanin wani ba, tsaya iya yaban gwanin naka.
Ai ba batun gwanina bane, kowa ya duba profile Sanata Abdullahi Ojo Gumel ya san ya cika ɗan siyasa. Lobo ya gama Mukamin sa ɗan sanda lafiya higo siyasa, kuma duk gwamnatin da za a yi, duk gwamnatin da za a yi a Najeriya da Sanata Abdullahi Oje Gumel za a yi ɗan Galadiman Gumel.
Saboda me?
Saboda shi ne cikakken ɗan siyasa, ɗan siyasa da yake yadda da kaddara ta faɗuwa zaɓe. Da wa'ansu ma tikitin su aka karɓa na sanata suke cewa yau sun shiga PDP, yau sun shiga kwandon kayan daɗi, suka yi rawa suka sa yaran su suka yi jam'iyyar PDP a zaɓen farko. Saboda haka ido kifi, ido guba, idan mu yana kansu. Naɗi ne dai ba za a naɗa su ba tunda ba su hidimta wa jam'iyyar ba.
Haruna Usman Sintilmawa kenan, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim. Wannan da haka kuma shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin duka na abokan aiki, Aminu Umar Shuwa, Janura Garba Sani Katanga, injiniya Ayuba Amin Dutse ne sarrafa na'ura. Basiru Ibrahim Garu ke cewa mu haɗa shiri na gaba.